Ba za mu bari a majalisa kenan a yi abin da ke zai kasance zalunci wa wani ba. Idan na tabbata su ma shugabannin sojoji ba za su ɗauki matakin da zai zama ba daidai ba. Hakanan su shugabanni na farar hula ba za su ce ai saboda wannan sojan ya yi kaza saboda haka a kore shi ba. Saboda danja ko kuma wato matsalar da za ka iya samu. Ni ban amince sojoji su dinga yi wa doka karan tsaye ba, ban amince da haka ba. Amma kuma idan sojoji ƙanana ana ba su, manyan suna ba su doka, dokar nan mu kuma muna cewa ba za su tsaya akan dokar ba, to wani lokaci sai mun rasa masu kare mu. Dan za a iya cewa ku je, su ce a mun je za a ce mun yi laifi.
Majalisa akwai masu cewa ba a ganin sa, ba a ganin sai an ba da kuɗi. Kai ka ƙoƙarin ba da kuɗi ne?
Ba wanda na ba ko kwabo na farko kenan, ban ba kowa ko kwabo ba. Kuma ga dai ga Mustapha nan, shi aka sa, ni ban taɓa ganin sa ma, shi aka sa ya ɗauke ni ya kai ni can, Yakubu ya ɗauke ni ya kai ni, ban ba kowa ko kwabo ba. Na biyu, da Allah mu dinga haƙuri wani lokacin, saboda shugaban ƙasar Najeriya fa ba fa sarauta ne irin na je ka na yi ka ba. Ƙasar Najeriya mutum miliyan 200 da ɗoriya yake shugabanci. Wani lokaci yana da wahala a ce an samu yanayi wadda za a gan shi. Na yi aiki da shugaba Muhammadu Buhari marigayi, Allah ya rahamta, Allah masa rahama. Na san yadda ofis ɗin nan ake fama da wato ɗawainiyar aiki. In mutum ya nemi ganin shugaban ƙasa bai samu ganin shi ba lokacin da yake so, to ya sake ɗan yi haƙuri ya sake nema. Saboda dai ina ga in dai akwai sarari, ai shugaban ƙasa zai ga mutane, ai mutane ke shugabanci. Saboda haka ni ina ga haƙuri ya kamata mu yi yayin da muka so mu gan shi, saboda muna dalilai. Magana dai cewa sai an ba da kuɗi, a gaskiya ni ba wanda ya taɓa ce min ba da kuɗi, kuma an faɗa ba zan bayar ba, saboda ba wai zan iya kyautatawa, amma ba wai na zo nan ba ne in yi roƙo